Rundunar 'yan sandan jihar Gombe ta yi baje kolin mutum 15 da ake zargi da aikata laifuka daban-daban a jihar ta Gombe. Da yake gabatar da waɗanda ake zargi a jiya Talata ga manema labarai a hedikwatar rundunar da ke Gombe, ASP Buhari Abdullahi, wanda shine jami'in hulɗa da jama'a na rundunar, ya ce wannan nasara ce da hukumar ta yi domin ƙara tabbatar da tsaro a cikin al'umma.
Sannan akwai case na ƙwacen waya, wanda kusan yanzu wannan yana ɗaya daga cikin abin da yake addaban mutane. Wannan case ne na fashi da makami, saboda an yi amfani da wuƙa kuma an sa rayuwar mai wannan waya cikin tsoro, sannan aka raba shi da wannan waya tashi. Shi ma mun ci nasarar kama wanda ya wannan ɗin, ga kuma wayar an samu da kuma wukar da suka yi aikin da ita. Duka dai da cikin saurin laifuka ga sunan irin waɗanda suke yawo in suna neman sa'a, in sun ganka a wani wuri wanda yake shiru, daga kai sai su, za su zare ma wuƙa domin su raba ka da kayanka. So duka daga cikinsu akwai kusan mutum bakwai daga cikinsu wanda suna cikin nan wanda muka kama da wa'annan laifuka. Sannan akwai wanda ya yi yunƙurin aikata fyaɗe wa wata ƙaramar yarinya daga garin Pindiga, yarinya ya shekara 5, wanda ya kira ta domin ya aike ta. Da ta zo falonsa kawai ya riƙe ta da ƙarfi, ya cire mata kaya, ya fara ƙoƙarin yin aikata fyaɗen da ita, kuma sai Allah ya kawo mata ɗauki. A duka dai da kuma sauran laifukan da ake wannan, akwai ɗaya daga ciki kuma wanda shi laifin ya faru a jihar Adamawa ne, inda wani yaron mota da ubangidansa suka je suka fasa wani armored cable na wani kamfani, sabon kamfanin shinkafa ne wanda yake a dab da shiga Yola, Welcome to Yola, inda suka tone armored cable ɗin, suka sa zarto kamar da kuke gani, suka yayyanka ta, suka saka a buhu, suka taho da ita Gombe da niyan za su saida. To kamar yadda kuke gani, abin ya faru a Adamawa, amma wannan shi ke nuna cewar 'yan sandan Gombe suna iya bakin ƙoƙarinsu, tunda sun shigo da ita Gombe kuma an kama su, an kama kayan a Gombe. So da wannan muke ƙara kira wa jama'a su ci gaba da bamu haɗin kai wurin zaƙulo ɓata gari na wannan jiha domin su fuskanci shari'a.
Sunana Muhammadu.
Me ya faru aka kawo ka nan rundunar 'yan sanda na jihar Gombe, kai da abokin tafiya?
Eh, muna tafiya ne, ya same ni ya ce za mu je kasuwan ko yana sayan wake. Zo raka shi ya rinka sayan wake. Shine na raka shi ya je saya, shi abokin tafiya na. So mun je saya, za a ba da kuɗi mai kyau ne kam. Sai a bayar, ni kuɗi yake bani in bayar, in an bayar an ƙirga mai kuɗi ya cika ya cika, sai a sa, sai ya bani la'adana. Eh, mun ba da kuɗin dai, ni ban sani, kuɗi dai muke bayarwa dai, in an duba sai a ga fake ne, shine gaskiyar magana. Fake
To ku ina kuke samu waɗannan kuɗin da
Eh to, ba ni bane, shine yake samu, ni kan ai abokina ne, kira na yayi mu je kasuwa.
Nawa yake baka idan kuka gama ciniki?
To ya danganta dai, yana bani 5,000, 10,000 dai. So biyu muka fita nema da shi.
Kamar a satin da ya gabata buhu nawa kuka saya?
Buhu biyu ne muka saya.
Satin da aka kama kuma?
Shi ma buhu biyu ne.
Eh, abin da ya faru da ni shine kawai ina zaune a bakin aiki na, sai aka kira ni aka ce min an yi ɓarna a kwanta wannan a can ƙauyen Kwami. An karɓi wayoyi guda biyu. Na ce yaushe aka yi abu? Sai aka ce wai ai ran Lahadi aka yi abu. Shine aka ce to ana nema na CID, ana kawo ni CID, ake tambaya na, na san wannan? Ce na san shi. Ka ji abin da ya faru kenan.
To me ɓarnan da aka yi?
Eh, bayan shiga an ɗibi wayoyi guda biyu.
To yanzu me za ka ce dangane da wannan tuhuma?
Eh, abin da zan ce da wannan tuhuman shine kawai ban aikata ba, ni ban san da abun ba shine.
Mun je da sanda ne da wuƙa. To abin da ya faru kenan.
Wayan za ta kai nawa?
To waya ne Vivo. Ban san dai nawa ne kuɗin su ba, amma dai ƙaramin waya ne da babba.
To me ya kai ka yanke shawaran ku haɗe ku je ku karɓi?
To an samu akasi dai da kuma son zuciya ya shiga.
Aikin mota ne muka ki armored cable na wayar.
Da kai da wa?
Da wani mai gidan aikin mu.
An kama mu da ƙwacen waya ne.
Guda nawa ka ƙwace?
Waya guda ɗaya ne.
Da me kuke amfani wajen ƙwacen waya?
Wuƙa ne sai toci.
Da wane lokaci abin?
Ƙarfe 9 ne ya faru. Ni da abokina ne mun fito, na raka shi wajen shago ya sayi sigari, mun dawo kawai sai mun zura mu wuce muka ga su biyu suna hira, sai ya cire wuƙa kansu. To ni ma akwai wuƙa a jikina, amma ni ban cire ba da toci, sai na haska shi da toci. Sai irin yana zana hakan nan ya tashi da gudu ya bar wayan. Sai na ɗauka, shi kuma wancan daman already ya cire wuƙa ma wancan. Shi ma ya tashi ya razana. To da suka gudu sai muka ɗauki wayan kawai muka tafi.
Na yi yunƙurin yin mata fyaɗe ne, sai Allah bai yi hakan ɗin ba kasance ba.
Yarinyan kama za ta kai shekara nawa?
Shekara 5.
To me ya kai ka rai haka?
Sharrin shaiɗan ne sa.
Kwamishinan 'yan sanda ta jihar Gombe, CP Hayatu Usman, ta bakin kakaki ya yaba wa al'ummar jihar bisa haɗin kai da suke baiwa hukumar tare da miƙa buƙatar da ke akwai na su ci gaba da baiwa rundunar bayanan sirri domin tabbatar da an daƙile dukkan yunƙurin masu tada hankali a tsakanin al'umma. Ƙarshen rahoton kenan, Hashimu Muhammad Gabukka daga Gombe, Fara'a TV.